Ko mai ba wai rashin kunya na fito in yi wa wani ba, ko mai ba wai rashin kunya na fito in yi wa wani ba.
Bambanci yin waka da ni ganganci.
Ko na fito in faɗi wani magana da ba ita kenan ba.
Bambanci yin waka da ni ganganci.
Na fito ne yau ni G Fresh Alamin, yaro dan Hausa Fulani, in yi magana ta fahimta.
Gana muga.
Yauwa, akan hakki, akan hakkin na ƙasa da na sama.
I'm the one that is making the ladies smile. Ko ta ina za su bullo, I'm versatile. Ji nake kamar in sake wata freestyle. Cinye rappers kawai nake kamar crocodile. DJ AB ka wuta ne. Ya kake fama da mutane? Chill kamar ruwa a buta ne. Together we go daga the tuta ne. Let's go. DJ AB ka wuta ne. Ya kake fama da mutane? Chill kamar ruwa a buta ne.
Rahman Rahim. Lokaci yayi, lokaci yayi. Halimatu Sadiya, mu je gurin Sadiya. Ana kiran Sadiya, tana zuwa Sadiya. Lokaci yayi. G Fresh Alamin TV. Ladies and gentlemen, this is the greatest award daga ƙasar USA, California. Eh, lokaci yayi. Ina fata masoya na duniya ga baki ɗaya, G Fresh Alamin, za su fara ce mun congratulations, congratulations. In ji kun ce congratulations G Fresh Alamin, one of the northern hip hop rapper da na gagara. Eh, su kuma makiya, to ya kasuwa? Yaro na Kaduna, to ya kasuwa? Kalanzir kake ko diesel, ya kasuwa? Eh, to na gode Allah, na gode Allah. Ana nan ana taɓata mu, amma muna ta ƙara ci gaba. Ana nan ana ta ɓata mu, ana ta ƙoƙarin ɓata mu, ana cewa G Fresh Alamin kayya kayya, marketer ne, wane ne, menene, ba shi da girman kai shi, ko da ko mai ko a ina za ka iya ganin shi yana magana da kowa, ba girman kai kaza, bai san me artist ba, wane ne, wane ne. Gashi nan dai, gashi nan. Yauwa, wannan channel ne wanda na buɗe shi da hannuna, wanda kuka fi sani da Kundin Shahara. Yes, wannan channel din yanzu ya wuce subscribers 100,000, ya kai subscribers wajen 150,000, wanda ƙanina ne yake handling din wannan channel din. Yauwa, kowa ya san wannan babban channel ne wanda ni ne nan na buɗe shi. Za ku ga duk tsofaffin waƙoƙinmu irin su Kano to California, waƙa ku zo mu rero, jama'ar Najeriya ku buɗe kunnuwa, duk za ku ga suna kan wannan channel din. To Allah ya ƙara annabi daraja, kuma happy Maulud to all the entire Muslims worldwide. You know, we're the best, the whole in the damn forever, y'all. We're the best, we're the best, we're the best. So su yaro na Kaduna, ana nan ana ta shiga da kudindini, ana gulma, ana ta wane ne, wane ne. Wannan ba maganar Instagram bane ba, this is duniya. Wannan duniya ce ga baki daya, wanda nake encouraging ni duk duniya, duk masoya, duk ƙananan mawaka. Abinda da yake ban haushi da su irin mawaka irin mu, 'cause ni ina cikin list ɗin manyan mawaka na hip hop a duk duniyar arewa. Ko mutum yana so ko baya so, ni ina cikin mutum uku ko mutum biyu, ko in ce ma ni. Yes, this is hip hop culture, you know what it is, man. So gwanda masu Diesel yake ko kalanzir, shi gwanda na ga ya dan fara wani cypher, super story ne ko menene. To shi dai ma gwanda shi, amma yaro na Kaduna ai basira ta toshe. An koma wai yama waƙar siriri ya koma ɗan lukuti, siriri, siriri ya koma ɗan lukuti, siriri ya koma ɗan lukuti, siriri ya koma ɗan lukuti. Da irin wannan waƙan zaka samu wannan? Lallai kana da aiki. Da irin wannan waƙan zaka samu subscribers ɗin da zaka samu irin wannan? To ya kasuwa? Yauwa, daga kai har daga yaro na Kaduna har ƙaninsa, wannan ƙaramin yaron da ban san sunan shi ba, duk kuna beef ina, kuna munafurci a kaina, duk ba abin da ban sani ba. So ni duk cikin ku har kalanzir din ya fito ya nuna min irin wannan a cikin ku. Waye a gidansu suke da wannan a gidansu? Wannan abin ya fi naira miliyan 100 daraja. This is the award, as you already know. Ba na son faɗa muku turanci don turancin ku bai ƙarfi ba, turancin ku bai ƙarfi ba, shi sa nake bin ku a hankali. So zan yi amfani da wannan damar Saboda ni babu bakin ciki a rayuwata. Wannan award din da muka samu daga USA, wanda duk tsofaffin videos ɗinmu suna kai, duk kowa ya subscribing. Kuma na bude sabon channel wanda kuka sani, wanda duk sababbin waƙoƙinmu gaskiya akan wannan sabon channel din suke, na G Fresh Alamin TV. Wato wannan channel din na G Fresh Alamin TV, a kansa duk wa sababbin waƙoƙinmu suke, ba wai akan Kundin Shahara ba. Kuma Kundin Shahara su tsofaffin waƙoƙinmu ne, wanda ni na fara bude wannan channel din da hannuna. To saboda haka zan ƙara wa masoya, zan ƙara wa ƙananan mawaƙa da waɗanda suka iya, saboda akwai 'yan matanmu na Hausa Fulani wanda zaka ga wasu sun iya girki, wasu sun iya modeling, wasu sun iya catering, wasu sun iya. Dan Allah dan Annabi, kowa ya bude channel, kowa ya bude YouTube channel. Amerika wannan sun gama wa kowa gata, maganan gaskiya kenan. Yau kun san mu mutanen ba su iya komai ba sai surutu, sai surutu, sai cin tuwo, sai karo aure, sai sakin aure, yauwa, sai gulma, sai ƙananan maganganu, yauwa, sai sakin aure, sai wulakanta mata, sai wulakanta mutane, sai rena mutane, sai wancan bai samu kaza ba, sai bakin ciki, sai in na daga wannan kafa wannan zai samu kaza. So Turawan nan sun gama kowa komai, Allah ya yarda da su. Shi sa za ga ana ta cewa Allah ya tsine wa, za ka ji malamanmu na zaure suna "Allah ya tsine wa Amerika, Allah ya tsine wa tarwatsa Amerika." Amerika ko sai ƙara ƙarfi take, saboda Amerika ba sa baƙin ciki. Duk waɗannan, wannan YouTube ɗin yanzu da nake gaya maka magana, ya fi a ce ka je ka yi jari da naira miliyan 1, inda ka iya wani abu da yake da alaƙa da social media, because duk duniya yanzu business ɗin da ya danganci duniya yana social media, duk duniya. In kin dan iya dan girki, kin san ke kin discovering in talent ɗinki a matsayin ki na sister ta da zan yi encouraging ɗinki ko girlfriend ɗita, eh, ni G Fresh Alamin, ki dan samu wani guri a cikin gidanku kamar studio studio haka, a sati kike uploading din girki, ko irin su dan wake ne, abincin gargajiya, ka gane, ko irin su dan malele, ka gane, ki dinga dafawa, kina shishirya abincin. Ki samu da waya ma za ki iya editing, za a yi miki editing, ko ba ki kashe ko sisi ba, za ka iya editing din abinda za ka dinga uploading. Wance TV, wance wane TV, G Fresh Alamin TV, Shafi'u.
Yauwa, ku shugabanninmu ne, su Dauda Kahutu Rarara, ko babu komai ku shugabanninmu ne, so ya kamata ku mana adalci. Yauwa, yanzu yanda kuke yi, yanda Dauda Kahutu Rarara, yanda kai haka, tsakani da Allah, yanda kuke sama da mu, kuka yi haka, kuka yi abun nan, kuka yi alkawari ko kuka saba alkawari ko kuka yi kaza, kuka yi kaza. To in mu aka ce mu ma haka za mu yi wa na ƙasa da mu, ai mu ma akwai waɗanda mun fi su, wanda su ma mu suke kallo, mu ne idols ɗinsu. In muka ce haka zami, to abin ba zai kyau ba ga baki ɗaya, abin ba zai kyau ba. Kuma hukumar tace fina-finai ba wai komai bane a ce kawai sai har mun yi laifi ne ake muna ana jira mu laifi ne wai a zo a kama mu. Ni mutum ne wanda nake da rijista da sanin gwamnati da komai da hukumar tace fina-finai a under masana'antar Kannywood da ke garin Kano, Nigeria, a bangaren sashin hip hop, Hausa hip hop, in hip hop in general entirely. So gaskiyar magana, early last year, kafin wancan azumin, Dauda Kahutu Rarara ya samu competition na waƙoƙi na zaman lafiyar Najeriya. So an fito mawaƙa, dubunnan mawaƙa ne muka shiga, an yi participating, an zubar da basira, an zubar da fikira. Sannan abin ya ɗauko, akwai alamun gaskiya a abin. Dauda Kahutu Rarara ya yi ƙoƙarin a ce an kamanta gaskiya a abin, amma daga ƙarshe dai har yanzu mu ba mu san inda gizo yake sakar ba, saboda an kawo professors daga Bayero University, ƙwararru akan ilimin literature da ilimin waƙa, sun zo sun yi tankaɗe da rairaya akan mutum dubu dubunnai nawa, mawaƙa dubunnai nawa, ba wai iyayen Kano ba fa, mawaƙan kowane ɓangare a arewaci sun yi participating akan waƙar zaman lafiyar Najeriya. So in takaice muku magana, a cikin mawaƙa dubu kaza ɗin nan an yi tankaɗe da rairaya, an yi zaɓe na adalci. Na ji sunana a hip hop, ni ne na ɗaya ne, is it na ɗaya ne, na biyu ne, na ɗaya ne, something something like that. Haka aka faɗa a rediyo by 'yan jarida da suka faɗa a rediyo. So abin da ke faruwa shine muna son mu san ina zancen ya ƙare.
Yauwa, Dauda Kahutu Rarara, muna son mu san da Allah ina ne wannan zancen, ina magana ya ƙare, saboda wancan lokacin sanda ka sa competition din, bayani ka fito kai a social media, Dauda Kahutu Rarara. So muna son yanda ka fito kai wancan bayanin a social media, muna son ka ƙara dawowa ka ce lokaci kaza za ka ba mu waɗannan kyaututtukan na wannan mu 30 ɗin da muka ci. Yau muna son ka ƙara dawowa social media ka ƙara faɗa. Shine kaɗai ɗan tsaikon da aka samu, amma mun san Dauda Kahutu Rarara mutum ne kai mai adalci, mutum ne kai mai adalci. Yauwa, mun san kuma insha Allahu na janyo hankalinka ne da mutane na TikTok ga baki ɗaya. Za a fito yanzu a yi shari'a, a yi judging akan wannan magana, saboda mawaka da yawa na cin dunduniya, suna irin ana zuwa ana maganan ka, Dauda Kahutu Rarara, amma ba za a iya fitowa a gaya maka ba. To ni shine na ce tunda na haɗu da kai, na maka magana, ka ce za a yi, amma baka fito media ka faɗa ka ce za a yi ba. Mun haɗu da Ali Nuhu, mun yi wannan maganan. Ali Nuhu ya ce zai maka magana, eh, ya yi iyayensu, eh, an yi magana. To amma har yanzu shiru kake ji kamar an shuka dusa. So shine yasa na ce yau, tun daga har wani azumin yanzu ya ƙara dawowa, kaga ana neman wajen shekara ɗaya kenan da yin wannan abin. In the name of wannan abin da muka yi gabaki ɗaya, ba zai fi sati 3 ba za a gama gabaki ɗaya. Haka muka aka ɗauki, aka ce mana kyaututtukan da za a mana da abubuwan da za a bamu suna nan a store, an ajiye mana su. Yauwa, muka fito muka tankaɗe da rairaya, muka feke basiran mu, ni G Fresh Alamin, ni da ƙanina muka tsaya muka feke waƙa, waƙa ta bugu iya buguwa. Yauwa, kuma su masana suka je suka yi tankaɗe da rairaya akan waƙan mu, suka ce mun ci.
Kada yan kallo maƙiyan fa basu na duba basu DJ AB ne da a jasu gana mu ga.
Kuɗi to what else are you gonna do? I'm fucking up my enemies and any fucking enemy trying to be a friend of me. Fuck it, I catch a fucking felony.
Na yi sama na yi hama, in ka mini sai na rama. Kallon me na zama ana kira na da mazan fama. Ta zo mini kusa sai na buga mata hama. Kafinta ne ni, in buga a duk sanda na ga dama. Ba ni biredi da nama ba shafa mata ba ma ku yara ne a rafi. Ni ne baba, ni ne mama, na ba su su ce kara mana kuɗin ma a tara mana, gyara mana mu ga menene ke kawo nuna bambanci.
Bambanci yin waƙa da ni ganganci, su baba ne in saka musu sakwatanci. And these rappers are rapping is barkwanci, eh. To she shaking, she breaking and I told